Tauhidul uluhiyya har cikin musulmi ba duka ne suka yi darasi ba yanzu. Rigimar da duk ake da yan bid'a kan kaza kaza kaza, tasirin waliyai, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ne ta Allah su baiwa wali. Kuma rigimar da duk ake da yan siyasa, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ce ta Allah su baiwa constitution da suka rubuta da hannunsu, waɗanda waɗansu gajiyayyu, jahilai, yan giya, arna, fasikai suka haɗu suka rubuta. Dan girman Allah, waɗanda suka rubuta constitution babu masu wannan siffofin a ciki? Babu jahilai? Su ne ma duk gaba ɗaya, tunda sun jahilci abin da Allah ce, abin da manzon Allah ce. Babu yan giya, babu fasikai, babu fajirai, babu arna. To abin da wannan ya rubuta ya fi aya cikin suratul Nuri: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Da ba lada.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga a nan gurin, a tsakani da Allah, sai mun yi hattara, ƴaƴan uwa musulmi, mu gane irin shigegen da muka yi wa Ubangiji don mu gyara.